Ya za a yi ba za a ga ɗan Haut Conseil? Waɗannan mutanen duka guda ne. Waɗannan mutanen da kace baka gane ba kowane iri ne, kuma da suna kake yi. Kuna saurare ko? Ka ce baka gane 'yan kamiso ba? Haut Conseil su ne kamiso, délégué su ne kamiso, wane ne su ne kamiso. To har yanzu waɗannan mutanen kuma su ne kake daga, kuma su ne aka ƙara ba ƙarfi don su cuci al'umma. Kuma sa'an nan mu a ɗora sa mana laifi a ɗora mana. Wallahi, wallahi, na rantsu da Allah babu wani ɗan Haut Conseil guda wanda da sunan Haut Conseil a halin tahiyar da muke yanzu wanda ya zo ya cuci al'umma a cikin shugabanci wanda nake yi, wallahi ba mu da shi. Kuma ba mu da bambanci ko guda. Al'umma duka ɗaya suke gare mu. Ku sani in ba ku sani ba, a gidan kasu muna tashi tun da sahe ƙarfe 8, babu biya babu komi, mu zo a buɗe muna a cikin gidan kamar 'yan kasu, mu shiga mu zauna tare da su, in ci abinci tare da su, mu komi tare da su, saboda ni don mu gwada musu soyayya da mu da su duka ɗaya ne. Amma da rashin adalci nan za a zakwa a cewa Haut Conseil ba ta aikinta. Haut Conseil tana aikinta. Ba mu da matsala tsakaninmu. Idan ka ga wani abu tsakaninmu, ka ce da ku gyara. Amma dan biyan buƙata sai a zo a yi ni a zo a shiga tsakaninmu da mu da 'yan uwan, ba mu matsala, sai wanda ya zo yake son ya raba mu. Na aka iske mu, na aka bari mu. Mutanen gada kuke gani kuna hawa saman TikTok kuna zagin 'yan uwanku, wanga ya ƙara kuɗin jirgi, wanga ya ƙari, dan Allah ku bari, ba su da laifi. Laifi daga wajen manya ya to saboda ni su suka ɗame maƙarya gindi, suka ɗame ma waɗannan 'yan karusa gindi. Wannan délégué da kuke ji ana haɗi ba délégué ba na Haut Conseil, a'a, délégué nasu su ambassade bakin waɗannan mutum huɗu da ba mu cewa duk su duka su ba cuta ne, amma akwai rashin gaskiya akwai ciki, akwai zalunci. Saboda yau in gaskiya ake so, babu ta yadda za a yi ɗan Nijar duka guda ne a ce a fifita waɗansu da wasu, a zaɓi mutum huɗu ko mutum biyar, a ba su takarda su kai jawazat, a rubuta musu waɗanda manduba ne, mandu wakilai wani ambassade su kaɗai ke da damar su zo su yi huruji. To sauran al'umma ba, idan baka zo wurin mutum baka tirtike ba zai siyo maka ba. Yau kana son ka tafi gida gaban kanka, an kai kwadda an sa wajen jawazat, an ce sai wani da wani, in ka zo koro ka za a yi. Kwanaki an zo an sa mutane sun cika ƙarya, an ce ku je da kanku ku yi huruji. Babu mutumin da ke zuwa da kan shi huruji me sai 'yan Nijar kaɗai. Duka ƙasashen da ke nan garin ga ku sani wa Nijar kaɗai ce ta yi waɗannan wakilai waɗanda sai su kaɗai ake ba huruji. In ba su ba, babu wanda ke zuwa a bashi huruji. Na mine ne wannan? Akwai wanda ya ɗame makarya gindi bisa ga wanda ya yi wannan abun? Akwai wanda ya cuci al'umma bisa ga wannan? To wannan zalunci wurin mu kaɗai ake yin shi. Ya kamata yau ƙarshen abun, yau lokacin da muke wanga na lokacin da muke yanzu, lokaci na soja waɗanda da suka kawo na canji na ƙasa, albarkacin su muna so su tabbatar da cewa da wannan zalunci da aka yi can baya na lokacin siyasa ne aka yi shi. A yanzu ba lokacin siyasa ba ne, lokacin soja ake. Amma ho mene ne, tahiya ce ake yi irin ta siyasa ta can baya da ake yi dan yawon nan. Shugabanni mu su tabbatar da cewa da al'umma suna kuka a wajen huruji wannan ana zalunta al'ummar mu. Ya za a yi a zakwa a ce 'yan ƙasa a ƙirƙiro 'yan su a sa sai su kaɗai za su je su amsa muku abun nan cachet de sortie, ku ba za ku je ba? A janye su, a bar shi zéro. Kowa yana da incin ya tai ya nemo huruji abin gan shi ya huta. A ɗebe babu sunan kowa. Ɗan Nijar duka, duk wanda ya zo a ba shi dama shi kamar yadda Nijeriya suke yi. Nijeriya babu mandu, Chad babu mandu, ina babu mandu ko Nijar. Kuma waɗanga mutane idan ka zo ka kawo ƙararsu ba a sauraron ka. Yau mutane sun zo da sun yi syndicat 'yan kamiso na jirgi, ku tsaya. Mutane sun zo sun yi ƙungiya, an ce ba a sauraron su sai sun yi ƙungiya, sai sun haɗa kansu. Sun zo sun haɗa kansu, sun zo sun kawo ƙara, ni ke shaida. Sun kawo rapport su, na zo na kai. Saboda biyan buƙatar waɗansu ka a ɓata ma waɗansu da rai, ba za a saurari talakoki ba. Talakokin Libya ana zalunta su kuma da hannun manyan mu ciki. Waɗanda ke zuwa suna haɗi gehe ana cewa za a kama su in suka yi ƙarya, ba su da hujja. Mu muna da hujja. Duk abin da muka haɗi a cikin muna da hujja. Duk wani wanda muka ce yana zaluntar mutane, ya zalunci mutanen. Duk wanda muka ce an ɗaye magindi ya cuci mutane, ya cuci mutanen. Transparent aka ce an fara abin nan aka yi cikin ambassade da a gaya muku komi, kuma aka gaya muku abubuwa wanda ba su ba ne. Aka zo aka gaya muku abubuwa da wanda za ku haɗa ƴan uwanku rikici don ku zo ku haɗu da kanku da kanku ta bugun kanku. Wannan ba daidai ba. Duk wani shugaba na gari yana gayan abu wanda ya san gaskiya ne, kuma kama mutane adalci. Kai ba kama mutane adalci ba, kuma ka zo ka ce ba su adalci. Wannan magana za mu gaya muku ita har gobe da jibi. Wallahi, wallahi, a nan cikin wanga wurin ba ku da wani mutum wanda zai zakuwa ya cuce ku. Babu wani mutum wanda aka haɗa da cuce ku a cikin wannan wurin. Babu mutumin Haut Conseil guda wanda ke zuwa shi zai amso muku huruji na yata.
Wanda suke wannan aikin ba 'yan Haut Conseil ba ne. Ambassade kawai ta ƙare musu gindi, suna cin karensu babu babbaka, kuma ana ganin su suna sa mutane kuka. Kama ga 'yan kamiso na jirgi, kama ga 'yan kamiso na mota, waɗanda suke sa ana ba mutanen makashi idan sun kama hanya suna riƙa su zuwa Sabaha. Wannan duk su suka jawo mana masiba. Abun yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Ba yau ba ake ana wannan abubuwan. Mun san abin da muke yi, mu wakilai ne, ba lalle ba ne mu zo nan mu yi magana akan social media me, amma in abun ya kai abun a haka za mu yi shi, ko da a ce yau ƙarshen mu ne ya zo nan wurin, don saboda muna ganin gaskiya, muna ganin abun da ba daidai, muna ganin abu wanda ake yi wanda muke cewa ba daidai ba ne. Mandat Haut Conseil shekara 4, kowa ya sani duka cikin duniya ga ko ina Haut Conseil shekara 4 take yi. Ba a ƙaunar mu saboda muna ganin gaskiya. Ya zai a karya Haut Conseil? Ya za a yi wannan bawan Allah a wace su? Sai a dawo a ce Haut Conseil ta Libya shekara 2 take yi. Sauran ku wata 4, kun yi wata shekara 1 da wata 6. Da shaidodi da komi, akwai statut, akwai règlement intérieur. Haut Conseil ba ta ambassade bace, ba ta chargé d'affaires bace, ba ta consul bace. Haut Conseil tana da statut ta ƙasa ce, ƙasa ta kawo ta dan mi? Dan saboda su rage muku aiki. Muna ba ku girman shugabanni da ke cikin ambassade, muna ba ku girman ku kuma muna girmama ku, amma ku yi adalci. Yau wa taɓa jin Haut Conseil da ke duniya duka a ce ambassade zai iya karya ta a kai tsaye? Babu. Kenan mutane ku tabbatar da cewa da in ana harka ta gaskiya, dole a yi ta ta gaskiya. Ya za a yi yau mu zo mu tara ku muna magana akan social media idan akwai gaskiya ciki? Ba mu yi, sai dai mu zo mu samu manyan nan mu ba su ko mu ba su a rubuce. Amma mun yi gane cewa da sai da irin haka suke ji, tunda ba tsoron Allah suke yi ba, ku suke tsoron 'yan social media. To mun gaya muku gaskiya.